Turƙashi, Rarara ya zama doctor a American University. Dr. Hussaini ya ragargaji hukumar tace fina-finai ta gwamnatin Abba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Rarara fa a halin yanzu ya zama doctor, inda aka bashi award na doctorate degree. Kowa da ya san cewa a boko doctorate degree ba ƙaramin matsayi ba ne. To sai dai kuma yanzu ana ta hayya-hayya kan wannan abin da ya faru na zama doctor da Rarara ya yi. Kowa da ya san cewa Rarara an ittifaƙi bai yi karatun boko ba, kuma ana masa kallon ko firamare school bai yi ba. To ta ya za a in ba harkar ilimi ya lalace ba, a ce kuma Rarara wanda bai yi firamare ba har a zo a bashi doctorate degree? Yanzu kenan ya nuna cewa akwai abubuwan da ke faruwa wanda mutane suka kasa ganewa. Shin yanzu bokon ta koma sai da kuɗi ne, ko kuma bokon ta koma siye da siyarwa? To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin faifan bidiyon abubuwan da suka wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya ragargaji hukumar tace fina-finai a ƙarƙashin Abba El Mustapha da kuma gwamnatin Kano. Dr. Hussaini dai ya yi ragargaza ne kan wata yarinya da take so ta shiga fina-finai wanda iyayenta suka hana, amma ta ita ce sai ta shiga. To lalle wannan abun da ya ɓata Dr. Hussaini rai, inda ya fito social media ya ta zage-zage kan yin Allah wadai da abubuwan da ke faruwa. Dr. Hussaini dai ya ce abin da ake yi baya kyautawa, ga abin da ya kamata mutane su yi dukufa a kai, musamman ma hukumar tace fina-finai, amma kuma sun shiga wani abin da bai dace su shiga ba, wanda haka ne ya ƙara tabbatar da cewa akwai sauran rera a kaba. To ma sauraro, lalle wannan abu zai tayar da hankalanku, amma dai ga bidiyon ku gane idan ku abin da Dr. Hussaini ya bayyana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi, wannan saƙon ina so a tura shi ne zuwa ga hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan hoton da kuka na sa muku sunan Tarabi, tana kwana huɗu ne, wato Nasarawa. Iyayenta ne suka sanar da ni wannan labarin da zan gaya muku yanzu. Ta dage ita sai ta yi harkan fina-finai. Gashi nan kamar da kuka ganta tare da wannan wanda ake cewa Presdo. Iyayenta ba su yarda ba, ba da lamuncewarsu ba, ta sa su kuka, amma a haka gashi yanzu 'yan fina-finai suna so su sa ta a harkar fim. Don haka idan da gaske kuke 'yan hukumar sanso, ba shiga maganar muƙabalar Malam Usman Mai Dubun Isa ko da waye Shehu Tajul Izzi ba, ga inda aikin Allah yake nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa li an yahdiya bika Allahu rajulan wahidan khairul laka min humrin na'ami. Annabi ya ce mutum ɗaya ya shiri ta sanadiyanka shi ya fi alkhairi fiye da a baka jajayen raƙuma. Me kuke nema ne a duniya ku ɗan fina-finai? Kuna sa iyaye kuka da kaico, kuna sa su cikin baƙin ciki, ku raba 'ya'ya da iyayensu, ku kai ga iyaye sun tsine wa 'ya'yansu akan kuna so ku ɓata musu rayuwa, suna sha'awar shiga harkar fina-finai. Yau kun ce ba kwa sa mace a fim sai iyayenta sun sa hannu da lamincewarsu. To wannan dai ku sani, ko kun sa ta kun sa ta da gangan ne, iyayenta ba su yadda ba. Ina da lambar ta, ga adireshin ta, tun mai buƙata daga cikin hukumar fina-finai ko gwamnati a gwamnatance ko wata hukuma ko masu kishin addini ko wata hukuma wacce za ta iya tsayawa domin a wato dawo da iyayen nan farin cikin su.
'Ya'yan yanzu ne fa ka haife su baka haifa halinsu ba. Yanzu wannan yarinyar inda tana tsoron Allah, ta kalli yadda Allah ya ta ga ɗan banzan muni, 'yar gajeriya ƙuƙuita ki a ƙasa, masu kyau ma da tsayi da dirin jiki ba su sami shiga a fim ɗin ba saboda sun ƙi bada jikinsu a zina da su. Ana neman su ta gaba ta baya, suka ga cewa da su nemi wannan ɗaukakar ta hanyar saɓawa Allah gwanda su zauna ba su samu ɗaukakar ba. Sai ke yanzu ba za ki yi wa kanki faɗa ba, ki samu miji ki aure, shekarunta ba su fita 20 ba ko abin da ya kama da haka. Amma a ce gashi iyayenki suna Allah wadare, kin sa ‘'yan uwanki kuka, suna ganin yadda ‘yan fim ɗin nan Allah yake jarabtar su. Duba da yanayin yadda nake wa'azi akan ‘yan fim da yi musu nasiha, suka ce mun dan Allah a isar da wannan saƙon, a yanke musu hanzari, kar su ce ba su sani ba ne. Iyayen wannan yarinya sunanta Rabi, tana Kwana Huɗu Nasarawa. Iyayenta ba su yadda ba, kar ku sake ku sata a cikin harkar fim. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan da suna da hali masu ƙarfi ne sai sun buga ku a kotu wallahi. ‘Yan hukumar sanso, inda gaske kuke, ku yi tackling ɗin wannan ɓarnai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al-iman. In dai da gaske kuna da imani, kuna son manzon Allah, ga inda za ku yi aiki da barna sai ku shiga wani harkar muƙabala da ba harkar ku ba. Me ya haɗa ‘yan fina-finai da muƙabala? Fim ɗin da kuke annabi ya hana. Ni in ga wani wanda zai isa kalli ido na cewa zai hana ni yin magana kan addini ko tattaunawa. Ba ku hana ‘yan faira masu barna ba, ba ku hana fasikanci ba, ana wa Allah shirka ba ku hana su ba, sai wanda ya zo ya ce kar a yi wa Allah shirka, yana so ya tabbatar da matsayin manzon Allah, yana so ya tabbatar da kaɗaituwar Allah subhanahu wataala. Wallahi kun gama damar su ne wallahi. Dan fim mara kunya shi zai kalli idan wai mai addini ya ce wai zai hana shi tattaunawa akan addini. Me ya haɗa fim da harkar addini ko shiga sabgar muƙabala? Don haka muna muku nasiha, in dai da gaske kuke ga aikin ku, ga shi nan ga ta ga wannan da ake cewa Presido ɗin, sunan Rabi. Don haka lalle lalle in dai har da gaske kuke, ba wai son zuciya ba ce, ba so kuke ku lalata al'ummar manzon Allah ba, kuna aiki da hukumar Hizba ne ko hukumar shari'a gaba ɗaya, an ce a wato ainihin hukumar fina-finai ɗin. To gashi nan yanzu ku yi aikin naku mu gani. Ai tackling ɗin wannan inda gaske kuke, ku nuna wa al'umma da gaske kuke. Da haka lalle lalle ke ma wannan yarinya muna miki nasiha, muna ƙara reminding naki, wallahi wallahi tun da iyayenki kika sa su kuka, suka yi Allah wadai da ƴan uwanki, na rantse da Allah ba za ki nasara a fim ɗin nan ba. Ke yanzu bai zama miki wa'azi ba, daga wanda yake azdan ya karye, sai wanda yake mutuwa, sai wanda yake karewa tsufa ba kyau, talauci da rashin lafiya, mummunar kaddara, kina so ki tarwatsa rayuwarki. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, kada shedan ya tasiri a kanki. Wa'innan ƴan fina-finai suna cikin wahala ne da tagayyaruwar rayuwa mara kyau. Me za ki amfana a nan wajejen? Ki fita ki waye, ki san me kike yi. Gidadanci suna so su bushe miki kunne. Masu hankali ba ki ji abin da suke faɗa akan harkar fim ɗin ba, sun yi nadama, tsufa mara kyau, lalacewar rayuwa. A nan gaba wallahi sai kin yi nadama, sai kin tuna wannan magana da muka gaya miki. Wallahi ba za a je ko ina ba sai kin yi nadama. Kar ta kai ki ga nan, kafin a je ake magancewa, ba bayan sai an je ba. Ki ji tsoron Allah, ki tausaya wa iyayenki, ki tausaya wa ƴan uwanki. A kalli wannan fasika a ce wannan fasika ta fim kaza ƴar ku ce ko ƴar uwarku ce ko an haɗa jini da ita, dukkanin su sai sun jawo shi, kuma sai Allah ya tsine miki. Ƙarshe in kin mutu aka wuta za ki shiga. Fim ƙarya ne, uwar ƙarya, uban ƙarya, mijin ƙarya, labarin ƙarya. Annabi Muhammad ya ce duk wanda yake ƙirƙirar labarin ƙarya ko fim ɗin ƙarya ko kwamedin ƙarya ko waƙa ƙarya kawai ya nishaɗantar da mutane, to wannan annabi ya ce baya tare da shi. Duk wanda annabi baya tare da shi ranar alƙiyama wuta. Wannan shine. Da haka ki ji tsoron Allah, kar ki shiga wuta. Mun isar miki da saƙo, mun yanke miki hanzari. Ki riƙe talaucinki, ki riƙe ƙimarki. Kin fito daga gidan mutanen kirki, kina so ki zuba musu da ƙima. Don haka mun sa ta gashi nan don ku gani ku gane. Lambar ta akwai a wajena. In hukumar fim ɗin ko hukumar Hizba ko gwamnatin jihar Kano tana so ta magance wannan da gaske, annabi ne ya faɗa, ku yi aiki mu gani da abin da annabi ya faɗa. Ina da lambar ta kuma ga adireshin ta, sannan zan haɗa ku da ƴan uwanta don a dawo da ita cikin hayyacinta, ta dawo cikin ƴan uwansu, ta yi aure ko ta ci gaba da karatu. Fim ba sana'a ba ce face lalacewa da lalatawa al'ummar jihar Kano tarbiyyarsu.
Don haka hukumar fim ɗin ita kanta in dai da gaske take, gashi nan saƙon kuma mun san zai je muku, kuma mun san ana jin saƙonmu, kuma za ku gani, kuma 'yan uwa za su tunkuɗa saƙon domin ya je muku. In ya je sai mu zo mu gani menene za ku ɗauka da mataki.